Hauhawar mutanen da ke baro garuruwan su ba shiri sanadiyar hare-haren 'yan bindiga a sassa daban-daban na jihar Zamfara na ci gaba da haifar da tururuwar 'yan gudun hijirar, musamman zuwa Gusau, babban birnin jiha, abin da ke nuna matuƙar buƙatar da ke akwai na ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe don tallafawa waɗannan bayan Allah. A matsayinta na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke sahun gaba wajen yin kira a yi abin da ya kamata ta wannan haujin, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, wato ASUU, yankin Arewa maso Yamma, ta tallafawa ƙalla 'yan gudun hijira 400 da kayan abinci a jihar Zamfara. Kowanne daga cikin 'yan gudun hijirar dai ya karɓi ƙunshi mai ɗauke da tiyoyin shinkafa, wake, taliya, man girki da magi da dai sauransu.
Wallahi na gode ma Allah, don wallahi ka sani ba Allah ya hakuka ni ban da abin kare. Ubangiji Allah saka da alheri.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Muna godiya ga wannan ƙungiya, Allah shi taimake ta. Abinda an kai mana, Allah shi saka masa da alheri.
Wakilin ƙungiyar ta ASUU a wajen rabon tallafin da ya gudana a babban fakon Idi na Gusau, Dr. Lawali Alkali Argungu, ya ce karamcin na da manufar mara wa ƙoƙarin gwamnati na ragewa 'yan gudun hijirar raɗaɗin mawuyacin halin da suke ciki. To sai dai ƙungiyar ta ASUU ta jaddada buƙatar da ke akwai na gaggauta yin duk abin da ya kamata don samar da tsaro da zai baiwa 'yan gudun hijirar damar komawa garuruwansu.
Mutanen Zamfara sun dage sun dakatar da wata gwamnati domin suna son tsaro, suna son zama lahiya. To yana da kyau zamanto cewa wannan gwamnati da suka ba dama ta dage damce kamar yadda wasu waye suka yi, kamar irin su Borno, abinda an ka fara Katsina, a ga cewa mahiyanci an samu zama lahiya, an samu natsuwa, domin 'yan gudun hijira su koma gidajensu inda suka iya noma, inda suka iya sana'a, inda suka samu natsuwa.
Shugaban ƙungiyar fafutukar kawo sauyi mai ma'ana ta Zamfara Circle, wadda ta tsara rabon tallafin, Dr. Aminu Lawal Tsafe, ya bayyana karamci a matsayin abin koyi. Tuni dai ƙungiyar ta ASUU ta raba irin wannan tallafi ga 'yan gudun hijira a jihar Katsina. Jamilu Ibrahim Gusau.